Ƙaddara ce ta kashe min aurena, in ji tsohuwar jarumar Kannywood kuma sabuwar jarumar Kannywood, wato Maryam Malika. Abin da ya sa muka ce tsohuwar jarumar Kannywood, saboda ta taɓa daina fim bayan ta yi aure. Abin da ya sa ko muka ce sabuwa, yanzu haka ta dawo shirin fim. Jarumar ta samu yin hira da BBC Hausa a cikin shirin nan da suke yi na Daga Mai Bakin Mai Ita. Wato shirin da suke tattaunawa da jaruman Kannywood da wasu daga cikin mawaƙa da celebrities na duniya. An tambayi jarumar shin wace kalma ce ta taɓa faranta mata rai tun da take a rayuwarta. Ta ce ai kalmar da tsohon mijinta ya gaya mata sanda ya zo neman aurenta, yake cewa da gaske ya zo auren nata ba da wasa ba. An tambaye ta kuma shin me yake mata, ta ce abin da yake bakanta mata inda yake cewa 'yan matan fim ɗin Hausa ba sa son yin zaman aure. Inda ta bayyana cewa ita kaddara ce ta fito da ita daga gidan aurenta, ba wai rashin son zaman auren ba, kuma tana fatan Allah ya bata wani mijin ta yi aure. Jarumar ta bayyana cewa yadda mutane suke mata kallon mara kunya ba haka take ba, kawai ita haka Allah ya idanta ne. Da yawa mutane suna cewa da ganinta ba za ba ta da kunya ko ba za ta yi kyan hali ba ko makamancin haka, wai saboda ita ta tsaitsaye yake. Ita kuma ta bayyana cewa ita haka Allah ya idanta, amma ita ba masifaffiya ba ce.